Tun daga lokacin da hukumar ta ci gaba da yin rajistar mutane daga shekara ta 2017, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗauki aniyar ƙoƙarin sauwaƙa da kuma samar da wato yin rajista ba tare da matsala ba ga jama'a da dama waɗanda ba su yi rajista ba, har ma da masu buƙatar a canza musu runhunar zaɓe da kuma masu buƙatar a yi musu gyara ko kuma a canza musu katin zaɓe sabili da wata matsala. Sabili da haka ne hukumar ta ci gaba da samar da ƙarin wuraren da ake yin rajistar tare kuma da ƙara lokacin da ake yin rajistar da ma samar da wata manhaja ta yanar gizo wadda mutum zai iya fara rajistar, wanda ba a taɓa ganin irin haka ba a tarihin ƙasar nan. Mai martaba Sarkin Gwandu Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashar, wanda ya je sake rajista a wurin da ake rajista na kusa ga fadar sarkin, ya kira ga jama'a da cewa su yi amfani da wannan dama ta ƙarin lokacin da aka yi domin su zo su yi rajista kuma su karɓi katuttukan su na zaɓe na dindindin. Mai martabar ya kuma ƙara da cewa wanda duk ya ƙi yin rajistar kuma ya ƙi karɓar katin nashi, to haƙiƙa ya bar wata dama baya ta zama cikakken ɗan Najeriya.
To shi a dalilin hitowa ta domin nema in samu nawa kati ɗin maimakon wanda ya ɓace. Don in lokacin zaɓe ya yi, nima ina da izini in zo in zaɓe wanda nake so. Ba ka da shi ba ka zaɓe. Ba ka zaɓe, ba ka zaɓen wanda kake so. Ba ka zama ɗan Najeriya ba kenan. Ka hidda kanka daga ƙasarku don ba ka da iko ka yi abin da wani ɗan Najeriya yake yi. So ƙara kira da muke yi ga kowa su hito da kati ɗinsu, in ya ɓace su hito a koma ɗauka.
Dr. Ilyasu Bashar har yau ya bayyana katin na zaɓe na dindindin a matsayin abin da zai bai wa 'yan Najeriya dama su zaɓi shugabannin da za su jagoranci ci gaba a jiha da kuma faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.